أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka tsakanin Maghrib da Isha na wannan yini na Lahadi, 11 ga watan Jumadal Ula, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da wannan zama mai albarka a wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki maishi, abin bauta na gaskiya, wanda ya halicci dukkan halittu a ƙarƙashin iko da ilimi da iyawa da hikima, kuma dukkan halittu mallakan shi ne. Bayan nan kuma shi ke sarrafa halittu ga irin yadda ya so ya sarrafa su. Muna roƙon Allah da ya azurta mu da tsare ibadar da ya wajabta mana, ya kuma azurta mu da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma azurta mu da mutuwa akan irin wannan hanyar. Allah ya sa ƙarshen kalmar mu a duniya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah kuma ya tabbatar da ita da sauran tambayoyi a harussanmu a lokacin tambaya cikin kabari. Allah kuma ya tayar da mu akan wannan kalma ta gaskiya. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga shirka. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Allah, muna roƙonka dan imani da muka yi da kai kan cewa kai ne ka tattara dukkan wato iko, kai ne abin bauta na gaskiya, ka nema abocin kyawawan sunaye da kuma sifofi maɗaukaka. Allah, ka tsare mu a cikin wannan ƙasa. Abin da ake kulla shi a cikin wannan ƙasa na sharri da kuma abin da ake nufin kullawa a waje ko ake kullawa a wajen wannan ƙasa na sharri, Allah muke roƙo da ya mayar da wannan sharrin ga masu yi. Allah muke roƙo da ya karya masu nufin sharrin da ƙarfin da suke da shi. Allah ya tarwatsa su. Allah ya ba mu zaman lafiya wanda yake mai ɗorewa. Ya Allah, muna roƙonka tarayya ta ƙasa arna, ƙasar kafirai, ƙasar Amerika da suke cutar da musulmi, da suke cutar da mutuntaka, suke hana zaman lafiya, suke kuntatawa musulmi, suke ƙala sharri da abubuwa iri-iri, da neman hana addini, da kawo fitina, da sayar da makamai, da rura fitina a wurare. Ya Allah, ka karya su. Ya Allah, muna roƙonka ka karya su. Ya Allah, muna roƙonka ka tarwatsa wannan tarayya. Ya Allah, kamar yadda ka tarwatsa tarayyar Soviet, ya Allah, ka tarwatsa America fiye da haka. Ya Allah, ka tarwatsa su fiye da haka. Ya Allah, kuma tarwatsa sun da muke roƙo da kai, ka sa addinin musulunci ya yi ƙarfi ya tsira a cikin ƙasar Amurka. Ya Allah, ka tauye wannan san rai da ɓanna da ke cikin ƙasar Amurka, ka tauye, ka kuma wato dakufe su, ka dankwafe su, ka daƙile su da duk abin da suke nufi domin tsarkin sunayenka, ya rabbal alamin. To a jiya mun tsaya a shafi na 16, kuma akwai alƙawari da na yi jiya game da wani hadisi wanda na ce shi wannan hadisin a irin yadda aka kwafo shi a wannan littafi na Adda'u Waddawa daga su masu wato me suke da suna su printing press ɗin, da akwai kuskure a irin yadda suka kwafo shi. Wannan.
Azhar. Sunan su kamfanin ana ce musu Mu'assasatu Zad. To akwai kuskure a yanda aka ɗauko wannan hadisin. Hadisin shine yake cewa, afuwan jama'a, bari ga hadisin. Hadisin dai na samo shi, amma nan cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki na rasa a ina zan gan shi a nan. Sai dai hadisin na nemo shi a yanda yake daidai, zan karanta a yanda yake daidai ɗin cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Yawwa, hadisin kamar yadda ya zo nan, Ibnul Qayyim al-Jawziya cikin wannan littafin yana cewa daga cikin uquba, sakamakon ayyuka na laifi, abubuwan da suke yi mara daɗi ga mai yi, suna nisanta bawa daga majibincin shi, wanda abin da yake arziki ga bawa kusan yana cikin kusantan mala'ika da kuma makotaka da shi da jibintan shi. To su laifi suna nisanta bawa ga haka, sannan kuma suna kusantar da bawa zuwa ga maƙiyin shi, wanda haka shine abin da zai tabbatar mai da tsiya da halaka da kuma ɓanna, don saboda yin kusanci, don saboda kusantar shaiɗan da kuma jibintar shi, ta inda shi mala'ika yana tunkuɗe ma bawa, yana kuma karewa bawa a duk lokacin da wawa ya yi mai wauta ko ya zage shi. Shi ne yake cewa kama ikhtasama bayna yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam rajulani, kamar yadda wasu mutane biyu suka yi husuma gaban annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa ja'ala ahaduhuma yasubbu al-akhar, sai ɗaya daga cikin mutanen nan biyu ya fara zagin ɗayan, wa huwa sakitun, shi kuma wanda ake zagin ya shiru bai rama ba. To a daidai lokacin mala'ika ne ke ƙaryata mai zagin, yake ƙaryata shi, yake kuma taimakon shi. Wa takallama bi kalimatin yarudduha biha ala sahibi, sai kuma shi wanda ake zagin, ake yi mai ɓatanci, ake suka shi, sai ya yi magana wacce take ya bayar da amsa, ma'ana kenan ya rama, ya tunkuɗe wannan abin da shi mai son fitina yake auka mai da shi. Kaga cacar baki tana kaiwa ga fitina. To shine faqama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tashi. Da manzon Allah na zaune. Faqala, sai shi wannan mutumin ya ce, ya rasulullahi, ya manzon Allah, lamma radattu alaihi ba'd qawlihi, lokacin da na yi raddi a gare shi, lokacin da na maida mishi wani ɓangare na zancen shi, kumta, sai ka tashi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, kana malaku yunafihu anka, mala'ika ne ke baka kariya, yake tunkuɗe wannan maganar da ake maka.
Falamma radatta alaihi ja'a ash-shaytan, amma a lokacin da karama ka maida mishi da zance, sai shaiɗan ya zo. To ni kuma falam akun li ajlisa ma'a shaytan, ni kuma tunda shaiɗan ya riga ya auku, yana so tunda abun yana neman ya koma cacan baki, za a auka cikin fitina, to ni ba zan zauna tare da shaiɗan ba. Wannan ne dalilin da yasa na tashi. Kun fahimta ai ko? To wannan shine inda ɗan gyaran wasalin yake kenan, da ya ce falamma, in gane ai ko? Falamma radatta alaihi ne lokacin da ka amsa mishi, ba radattu ba. Kaga kuskure ne cewa radattu, domin ka ce radattu kenan kawai manzon Allah ne ya rama mai ya shiga mishi, to ba haka ba ne ba. Shine ga hadisin Ahmad ibn Hanbal ya ruwaici wannan hadisin da Abu Dawud, amma Abu Dawud hadisi ne na 8,000 na 4896 shi wannan hadisi. To bari mu buɗe hadisin don karanta ainihin inda yake din a can. Wato hadisin ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, ya kawo shi a cikin Kitabul Adab, littafin da ke koyar da ladabi, a ƙarƙashin babin wato ramuwa, a yi maka abu karama, hadisi na 4896. Ga abin da al'imamu Tirmidhi yake cewa: haddathana Isa ibn Hammadin qala akhbarana al-Layth an Sa'id al-Maqburi an Bashir ibn al-Muharrir an Bashir ibn al-Muharrar an Sa'id ibn al-Musayyab annahu qala, ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisun, wani lokaci ko wata rana manzon Allah na zaune, wa ma'ahu ashabuhu, kuma yana tare da sahabbai su ma suna zaune tare da shi. Waqa'a rajulun bi Abi Bakr, sai wani mutum ya auka ma Abubakar da cin mutunci, fa'adahu, ya cutar da shi. Fa samata anhu Abubakar, sai Abubakar ya yi shiru bai rama ba. Thumma azahu thaniya, sannan shi kuma wancan ya ƙara faɗa mai na biyu. Fa samata anhu Abubakar, Abubakar ya shiru bai ce komai ba. Thumma azahu thalithata, sannan ya ƙara cutar da shi har shuɗi na uku. Fantasara minhu Abubakar, sai Abubakar ya rama da yayi na uku. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tashi hinan tasara Abubakar, lokacin da Abubakar ya rama. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce: awajatta alayya ya Rasulallah, ya manzan Allah, ka ji haushina ne da ramuwar da na yi a kan cin mutuncin da aka mu? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce: nazala malakun minas sama'i yukadhibuhu bima qala lak, wani mala'ika daga sama ya sauko yana ƙaryata wannan mutumin da ke faɗa wa mutuncinka da duk abin da ya faɗi maka. Falamman tasarta, a lokacin da karama, waƙa shaitanu, sai shaitan ya auku ya faɗo. Falam akun li ajlisa id waqa'a shaitan, ni kuma tunda shaitan ya faɗo ciki, to ni ban kasance da in zauna ba. Saboda shi manzon Allah ya ga wannan mala'ikan ya kuma ga kuma faɗowar shaitan, to shi yasa sai ce to ni ban ga ta zama ba, wannan ne dalilin tashi. Jama'a mun fahimci maganan aiko? To kaga ma yanzu mun samu cewa ga wanda yayi magana abin ya faru da shi. Wato wannan hadisin yana mana bayanin matsayin Abubakar lokacin da aka saba mishi. A farko dai ya yi haƙuri, a na biyu ya jure, sai dai kuma bai ci gaba da yin shiru ba a ƙarshe, sai ya rama a shuɗi na uku. Manzon Allah shi kuma yana fassara irin yadda abin ya faru, wannan tasarrufin. Mun gane ai ko? To kenan sai yake nuna cewa mala'ika Ya zo ya musanta abin da ake faɗi ma Abubakar a farko, ya musanta, ya ƙaryata mai faɗan. Sai dai lokacin da Abubakar ya rama, sai shaiɗan ya faɗo. Mun gane aiko? Sai shaiɗan ya faɗo. Mun fahimta aiko? Wato kenan wannan ramuwan da Abubakar ya yi sai ya turo da wani tsanani daga shaiɗan. To shi yasa sai hadisin yake nuna cewa wannan faɗowar shaiɗan shi yasa manzon Allah ya tashi. Mun gane aiko? To kenan wannan yana nuna mana abin da ke iya faruwa da tsakanin mutane na ramuwa zai iya yiwuwa yana da wani irin abu wanda yake nisan shi ta wajen abu ne da ya shafi abin da wato ido bai iya kaiwa da ya gani, kuma abin da kuma yanayin tasarrufin mutane bai wai taƙaitu akan haka ɗin ba, wato yakan kai ga nisa na abin da ya shafi wato tasarrufin da ko ramuwa zai iya kasancewa ramuwar da za a yi ma wannan abu ne da za a same shi ramuwa daga ɓangaren mala'iku. Sannan kuma abun wato abubuwan da mutane ke iya yi bai taƙaitu wurin nisa ga hakan kaɗai ba, a'a ya taƙaitu wurin nisa na gaibi, ta inda wato bayani na mala'ika wajen taimako da ba da kariya da kuma faɗowan shaiɗan don neman a tsirar da fitina. Wannan shine abin da ya kasance. Wannan hadisin a cikin Musnad kenan na wato a cikin sunan kenan na shi Abi Dawud. Kuma hadisin ya zo hadisin Abubakar ne radiyallahu anhu lokacin da ya shiru akan cutar wanda aka yi mishi, sannan kuma ya rama daga baya. To saboda haka hadisin a cikin sunan na faɗi lambar shi, amma ga hadisin har ila yau a cikin wato Musnad na al-Imam Ahmad. Ya zo cikin Musnad Sa'id ibn al-Musayyib an abihi. Shi Sa'id ibn al-Musayyib wannan hadisin Ahmad ibn Hanbal ya ware a irin hadisan da ya sama, kuma daga ciki wannan yaro ya ji hadisin daga baban shi. Ga hadisin: حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن سعيد المقبري عن بشير بن المحرر عن سعيد بن المسيب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا ومعه أصحابه، فوقع رجل في أبي بكر فآذاه، فسكت عنه أبو بكر مرتين ثم أجابه الثالثة. Shine dai fassarar da iri ɗaya ne wanda na fassara, cewa wani mutum annabi yana zaune tare da sahabban shi, sai wani mutum ya faɗa wa Abubakar da cin mutunci, ya cutar da shi. Abubakar ya yi haƙuri har sau biyu yana haka, Abubakar na haƙuri, amma a na uku sai Abubakar ya ba shi amsa, ma'ana ya amsa mishi don kare kanshi. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Shine Abubakar yake cewa ya Rasulullahi, ka na bata maka rai ne kan na rama? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika ne ya sako daga sama yana ƙaryata abinda wannan mutumin ke faɗi, amma a lokacin da ka rama sai kuma shaidan ya auku. To ni kuma ban kasance da in zauna a inda shaidan yake ba, shi yasa na tashi. Kun gane ko? Wannan cikin Musnad na al-Imam Ahmad kenan. A cikin kuma Musnad na al-Imam Ahmad hadisi na 9379. Sannan kuma har ila yau akwai wannan da ake ce ma Ibnu Abi Shaiba, shi ma a cikin Musnad ɗin shi ya fidda hadisin dubu wato 35, hadisi na 35,670. Sannan ya zo cikin Musnad na Abu Ya'ala, shi kuma hadisi na 8213. Ya zo cikin Baihaqi a cikin Shu'abul Iman hadisi na wato 6023. Mun gane ko? Kuma hadisi ne wanda yake ya tabbata ɗin shi wannan hadisi. Ga fa'idojin hadisin. Fa'ida ta farko, falalan haƙuri da juriya da kuma haɗiye fishi.
Hakan na da falala. Sannan kuma duk wanda ya yi shiru a ƙarƙashin cutar wanda wani ke mishi, to mala'ika zai kare maka, mala'ika shi zai kare ka. Shi yasa kan shiru, kakka saurari wanda zai zo ya faɗa maka yake ci maka mutunci, shine abin da yafi. Mala'ika zai kare ka. Amma idan ka ba da amsa, to shedan zai faɗo. Shine shedan yana nan a inda ake cacan baki. Sai na biyu, yin kashedi daga sauraron wawa da irin aikin da ya zo yake yi, domin wannan yana shigo da shaidan a inda kuke zaune. Sai na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masaban shi tarbiyya akan abin da ke ɗaukaka kyawawan ɗabi'u fiye da abin da yake ya shafi ɓangaren jayayya a tsakanin mutane. Wannan kuma hadisin bayani ne akan cewa yin shiru ibada ne, kuma ana ba da lada akan shiru. Idan mutum ya zauna ya yi shiru bai magana ba, to yin haka ibada ne, kuma za a ba shi lada akan hakan da ya yi, musamman ma ana cutar da kai, maimakon ka ce za ka yi makanka ramuwa. To wannan shi ne bayani game da wannan hadisin da aka ji. Kuma alhamdulillahi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya buɗa. Ni kaina akwai abin da na karanta shi a jiya ɗin ta kuskure, mun gane ko? To ko da na taho yau kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa na fahimci wurin, sai ya zamanto cewa inda kuskuren yake wuri guda ne. Falamma radattu alaihi jaa ash-shaytan, shine inda kuskuren yake. Ai falamma radatta alaihi jaa ash-shaytan, lokacin da karama sai shaytan ya zo, ba lokacin da na rama sai shaytan ya zo ba. Domin nan Annabi ne ke faɗi, yake cewa qala fa qala ya Rasulullah, in gane ko? Lamma radattu alaihi ba'd qawlihi qumta, sai ce ya manzan Allah, lokacin da na rama wani abin da ya faɗi min sai kai ka miƙe. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ce kana malaku yunafi'u anka falamma radatta alaihi, ne ba radattu alaihi ba. Wannan shine wato gyaran da aka samu din kamar yadda aka ji na karanta. Da fatan Allah madaukin sarki ya samu dace. To sai ci gaba na karatun yau kenan. Qala rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ilmi. Yace wa idza nama al-'abdu al-mu'minu ala wudu, idan bawa mu'mini yayi bacci akan alwala, mana yayi bacci bayan alwala, yayi bacci cikin cikar tsarki, ba ta fi shi'arihi malakun, mala'ika zai kwana cikin jikin shi. Falamma fa kullama stayqadha min al-layli, duk sanda ya farka da daddare, istaghfara la, wannan mala'ikan zai nema mishi yafiya da gafara a wurin Allah. To fa malakul mu'mini yaruddu alaihi wa yuharibu wa yudafi'u anhu, mala'ikan da aka wakilta wa mumini yana kare mumini, duk wani abun da zai zo zai tunkuɗa wannan abun. Wa yuharibu, kuma yana yaƙi kan mumini, yana yaƙan wanda ke neman ya cuci mumini. Wa yudafi'u anhu, kuma yana ba shi kariya. Wa yu'allimuhu, kuma yana sanar da shi abu mai amfani. Wa yuthabbituhu, kuma yana tabbatar da shi akan abin da yake karantar da shi na daidai. Wa yushajji'uhu, kuma yana ƙarfafa shi, yana encouraging din shi. Fala yaliqu bihi an yusi'a jiwarahu, saboda ka bai kamaci mumini ya munana makotakar da wannan mala'ika ya zo yake yi da shi ba. Wa yubalighu fi adahu, ya kai matuƙa wurin cutar da mala'ikan. Wa tarduhu anhu, ko ya kori mala'ikan. Wa ib'aduhu, da kuma nisan tashi. Fa innahu dhayfuhu, domin mala'ikan bakonka ne, bakon shi ne, wa jaruhu, ko makocin shi ne. Kaga mumini na gaskiya ya tabbata cikin yi wa Allah da'a, to abin da zai tabbata kenan a tsakanin shi da shi. Wa idza kana ikramu dhayfi min al-adamiyyin wal ihsani ila al-jari min lawazim al-iman wa mujibatihi. Tunda dai daraja bako daga cikin mutane Da kuma kyautatawa makoci yana daga cikin abubuwan da imani ya zumtu in ana yin su, ma'ana imani ke tabbata saboda su, kuma yana daga cikin abubuwan da suke wajabta imani. To fa madhannu, me zatanka bi ikrami akramil adyafi wa khairil jirani wa abarrihim? Menene zatanka ga daraja mafi darajan baki da ya zo wurinka, da kuma mafi alherin makota, da mafi da'a da cikin makota shine mala'ika? To wa idza adha al-abdul malak, idan bawa ya cutar da mala'ika bi anwa'il ma'asi, da nau'i daban-daban na sabo da yake yi a lokacin da yake banta, wa zulmi, da zaluntan kai, wal fawahish, da abubuwa masu muni, su muke ce ma alfasha, na magana ko na aiki, da'a alaihi rabbuhu ko da'a alaihi rabbahu, sai mishi muguwar addu'a. Shi mala'ikan zai ma mai yin haka muguwar addu'a. Wa qala, sai mala'ikan ya ce, la jazaka Allahu khairan, ina roƙon Allah kada ya maka sakamako na alkhairi. Kama ya du'u lahu, kamar yadda mala'ikan ke mishi addu'a, idza akramahu bi ta'ati wal ihsan, idan ya daraja wannan mala'ikan ta hanyar yin da'a da kuma kyautatawa. To shi yasa ka san wanda yake tare da kai, mafi kusancin mutum a gare ka a duk inda ka tafi, a duk inda ka shiga. Qala ba'd sahabati radiyallahu anhum, wani daga cikin sahabbai ya ce, Allah ya su baki ɗaya, inna ma'akum man la yufariqukum, wanda ke tare da ku bai barabuwa da ku, fastahiyu minhum, ku ji kunyarsu, wa akrimuhum, ku daraja su. Wala al'ama, babu wanda ya fi kowa zama ɗan baya, wato kashin baya, mimman la yastahi min al-karim al-azim al-qadri, wanda bai jin kunyan mai daraja mai girman daraja, wanda bai jin kunyan mutumin da yake nagartacce mai girman daraja, wanda yake mai karamci, bai jin kunyan shi. Wala yukrimuhu, baya daraja shi, wala yuqiruhu, baya girmama shi. Duk wanda yake haka to dan baya ne. Mun fahimta ai ko? Zaka ga cewa akwai irin mutanen da muke dalili zai iya sa mai hulɗa da su, idan sun gama ko sun kunna taba sai su kashe. Ba wai sun daina shan taban ba ne ba, suna ci gaba da sha, to amma dan darajawa a gare ka sai ga bai dace ka zo ko yana kan shan taba ko wani abu ya zo zai gaisa da kai ko za ka yi wani magana da shi, ya ci gaba da busa taba tana nan hannun shi, dan ya daraja ka sai kawai ka ga yayi jifa da ita. To a irin haka ne ya kamata a ce kai mumini na gari, duk wani aiki na banza kai watsi da shi kakaf dan daraja wannan da ke tare da kai ko waɗannan da ke tare da kai na mala'iku. To kaga kuwa yanzu kamar dai ni, wani dalili in ya zama na dole wani zai yi magana da ni yana busa mun taba, kaga ai ba ƙaramin cin mutunci yayi ba a gare ni, kuma ba dan mutunci ba ne ya bai da tarbiyya. Amma ba cewa na yi duk mai shan taba bai da tarbiyya ba, amma wanda yake yana shan taba shi wani dalili kamar ma'aikaci ne, wani dalili ya sa zai magana da ni, sai yadda taban ya je da ita a gefe, ya zo muka yi maganan da muka yi, wani abu da yake so ya faɗi ko wata doka da yake so ya ce gata ko wani abu da yake so ya ce kamata a yi, aka yi aka gama. Kaga wannan lalle ne ya daraja addini, ganin cewa ni ma wani ɓangare ne daga cikin masu karantar da addini. Jama'a muna fahimta ai ko? To haka abubuwan suke kenan. To haka ake so ya zamanto cewa aiki gaba ɗayan shi mummunan aiki ba ka yi don daraja waɗannan baƙi mafi daraja da ke tare da kai. وقد نبه سبحانه على هذا المعنى بقوله, kuma lalle ne tsarkakakken sarki yayi faɗakarwa akan wannan ma'ana na cewa shi wa inna alaikum lahafizin, lalle ne akan ku akwai masu tsarewa a gare ku. Allah ne ya faɗa ya ce akwai su, suna nan tare da kai.
Duk abin da kake yi suna gani kuma suna rubutawa. Allah ne ya faɗi. In ko aka ce Allah ya faɗi, aka ce manzan Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallama, kaga babu wata magana kuma. Dan addini kenan, babu wata magana na wani tawili ko cewa ai ban gansu ba, ba wannan. Tunda faɗin Allah ne, faɗin manzan Allah ne, ba daman ka ce to ai da an gansu mana, yaya baka ganin aljanu kuma ka san akwai su, kuma ka tabbatar da akwai mala'iku kuma baka ganin su, kuma ka tabbatar da abin da turawa suke faɗi na irin abubuwa waɗanda ba a gani da ido na wasu cututtuka, ka yarda da cewa akwai wayannan cututtuka, ana iya sa ba kuma idan ka kuma bai iya ganin su, ka yarda. To sai faɗin mutane ne za ka yarda, amma ba za ka yarda da faɗin Allah ba, ba za ka yarda da faɗin fiyayyen halitta ba mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah madaukin sarki ya samu dace. Kiraman, su masu daraja ne, ƙololuwar daraja, nagartattu ne. Katibi na kuma su ne masu rubuta duk abin da ka aikata na alheri da na sharri. Ya'lamuna ma taf'alu, duk abin da kuke aikatawa sun sani, sun san kowa ciki da bai sarai, kuma za su kai littafin ka can. Shi za a yi ta tarawa a ranar kiyama a miko maka, kowa zai karɓi nashi. To shi yasa ya kamata ka sani, ya rage naka, ya kake shirin yi. Ai istahayu min haula'il hafizin al-kiram wa akrimuhum. Ku ji kunyan wa'annan wato masu tsaro a kanku, wanda suke tsaye a kanku, kuma waɗanda suke masu daraja, masu karamci, sannan ku daraja su. Wa ajilluhum, kuma ku girmama su. An yarau minkum ma tastahuna an yarakum alaihi man huwa mithlukum. Siga wani abin da kuke jin kunyan irin ku mutane su gan ku kuna yi. An gane ai ko? Abin da kai kake kunyan mara kyau ne ka sani, amma kana jin kunyan wasu su ganka kana aikata, to kuma ku yi musu irin wannan mu'amalar. Kenan in kuka yi haka kun bar aikatawa kenan kwata-kwata. Shi ko mutum kana iya a nan bai ganka ba, can wani wuri ka je ka yi, to ba haka ake so ku mu'amalance su ba. Wal mala'ika, su mala'iku ta ta'azza mimma ya ta'azza minhu banu adam. Duk abin da ɗan adam ke cutuwa ta sanadiyan shi, to mala'iku mana cutuwa ta sanadiyan wannan abin. Ko menene wanda ɗan adam ke cutuwa ta sanadiyan shi, to mala'iku mana cutuwa ta sanadiyan shi. In aka ce za a yi lissafin abubuwan da ke cutar da 'yan adam suna da yawa, to mala'iku ma irin waɗannan abubuwan suna cutar da su, to sai a kiyaye. Wa idza kana Ibnu adama yata'adha mimman yafjur wa ya'shi bayna yadayhi. Tabbas ne ɗan adam yana cutuwa daga wanda yake fajirci, aiki na fasikanci ya zo yake yi a gabanka, yake kuma yin sabo a gabanka. Wannan yana cutar da ɗan adam. Kamar yanzu kaga mutum yana yin wani aiki na fasikanci a gaban jama'a, kamar a samu wasu fitsararru su zo su ɗauki wani aiki na fasikanci a gaban jama'a ko su yi su tura a social media, za mu cutu, za mu yi baƙin ciki, mu ce haka musulmi suka dawo, ko haka 'ya'yanmu suka lalace. To irin haka ma mala'iku na cutuwa. Mala'iku na cutuwa idan ana aikata sabo a gabansu. Wa in kana qad ya'malu mithlahu amalahu, ko da ko ya zamanto cewa wa in kana qad ya'malu mithluhu amalahu, ko da ma shi wannan irin naka yana yin irin aikinka, ko da kai ma kana yin wannan aikin, idan an yi a gabanka sai ka cutu.
Ko da ko kana yi, don ta yi shi mai yin ya tashi sai ɓoye don ya suturta kanshi, ba zai watsar da kanshi ya zubar da mutuncin kanshi ba. To idan ya samu wanda ya zo shi yake fito na fito, yake yi kowa ma ya gani, to zai cutu. To fa ma dhannu bi adal mala'ikati al-kiram al-katibin, ya kake tunani, me zatanka da cutuwar da mala'iku za su yi masu karamci wanda suke masu rubuta da abin da mutane ke aikatawa? Wallahu musta'an, Allah ne ya wajaba da a nemi taimakon shi shi kadai. Allah ya sa mu dace. Faslun, rabewa. Al-ma'asiyatu tastajlibu ma yanqusu iman al-'abd wa taqwa. Sabo na jawo abin da zai tauye imanin bawa, abin da kuma zai rage ma bawa tsoron Allah. Wa min uqubatiha, daga cikin uqubar sabo, annaha tastajlibu mawada halakil abdi fi dunyahu wa akhiratihi. Wato aikin sabo suke janyo duk wani asalin da zai halaka bawa a duniyar shi da lahirar shi. To sabo shi zai kai bawa ga haka. Fa inna dhunuba hiya amradul qulub, zunubai su ne cututtukan zukata. Matastahkamat, duk sanda suka yi ƙarfi, qatalat wala bud, sai sun kashe ba makawa, sai sun kashe mai yi. Wa kullama anna al-badana la yakunu sahihan, duk sanda ya zamanto cewa jiki bai taɓa lafiya, illa bi ghidha'in yahfazu quwwatahu, sai da abincin da ke tsare lafiyar shi. Wa kama anna al-badana, kaman yanda jiki la yakunu sahihan, bai taɓa zamantowa lafiyayye, illa bi ghidha'in, sai da abinci, yahfazu quwwatahu, da yake tsare mai energy da ƙarfin shi. Wastifragh yastafriqu al-mawad al-fasida, da kuma abin da yake tatse, yake flushing abubuwan da suke ɓata asali wanda yake ɓatacce da ke cikin jiki. Wal akhlaq ar-radi'a, da kuma wasu abubuwan da suka cakuɗu da jiki wanda suka kawo wato nauyi da rashin lafiya da gurɓacewan magudanan jini da dai abubuwa, toshewan wasu wurare na jiki da abubuwa. Babu yadda za a yi jiki ya samu lafiya sai ya samu abincin da ke inganta lafiya, sai kuma an yi flushing wa'annan gurɓatattun abubuwan, shine jiki zai samu lafiya. Allati mata ghalabat alaihi, wanda duk sanda aka ce irin wayannan abubuwa da suka wuraren wato magudanan jini ya gurbata, abubuwa suka kamar misali cholesterol ya mutum yawa a jiki da abubuwa na cuta suka mai mutum katutu, kaga su ne afsadat jami'a, za su bata dukkan jikin, shikenan sai ya zama wato ya fada cikin ciwon laka. Wa hamiya yamtani'u biha mimma yu'dhihi wa yakhsha dararahu, da kuma kishi wanda yake hannuwa daga dukkan abin da ke cutar da shi, yake kuma jin tsoron cutarwa. Fa kadhalika alqalbu, haka nan ma zuciya, la tatimmu hayatuhu, rayuwar zuciya baya cika, illa bi ghidha'i min al-iman, sai idan an samu abincin da ke ƙarfafa shi wajen imani. Wal a'malu salihah, su kuma ayyuka nagari, tahfazu quwwatahu, su suke tsare wato ƙarfin zuciya. Wastifragh, sannan yin flushing bi taubatin nasu, ta hanyar yin amfani da tsantsar tuba, shine tubar da aka gina ta kan dana sani, aka gina ta kan ba za a ƙara aikatawa ba, aka kuma gina ta kan niyan ba za, aka kuma gina ta kan daina aikatawa, ita ake ce ma at-taubatun nasu. To yastafriqul mawad al-fasida, su suke flushing da duk wasu asillai na banna, wal akhlaq radi'a, da kuma duk wani abun da suka cakuɗu da jiki waɗanda suke rubabbu mara amfani minu da gare shi. Wa hamiya, da kuma abun da yake mai tsarewa, tujibu lahu hifza sihhati, su suke wajabta tsare lafiyar shi.
Wa yajtanibu ma yudaduha, yake kuma yin nesa da duk abin da ke kishiyantanta. Wa hiya ibaratun an tarki istimali ma yudaddu siha, wannan kuma fassara ne wajen barin abin da ke kishiyantar lafiya. Wa taqwa, tsoron Allah, ismun suna ne, ya tanawalu hadhihi al-umura thalatha, da yake ɗaukan wayannan al'amura guda uku. Fama fata minha fata min taqwa bi qadari, duk abin da ko ya kubuce to ya kubuce ne gwargwadon wato tsoron Allah da yake tare da bawa. Wa idza tabayyana hadha, idan wannan ya bayyana, fa dhunubu mudadatun li hadhihi al-umuri thalatha, to zunubai suna kishiyantan wayannan abubuwan ne guda uku. Fa innaha, su zunubai, tastajlibu al-mawad al-mu'dhiya, su suke jawo asillai wayanda suke masu cutarwa. Wa tastawjibu takhlit al-mudad lil hamiyya, kuma su suke kawo wato abubuwan da ke cakuduwa wanda ke kishiyantan abin da ke tsarkake jiki daga abin da zai zauna wanda zai gurbata jiki. Wa tamna'u al-istifragha bit tawbatin nusuh, kuma su za su hana a yi flushing wayannan abin ta hanyar yin tuba wacce take tsantsa. Fanzur, ka duba, ila badani alilin, zuwa ga jiki, ko ila badanin alilin, zuwa ga jiki mara lafiya. Qad tarakamat alayhi al-akhlaq, abin da yasa rashin lafiyan saboda akwai wurare da suka toshe a jiki, akwai abubuwan da bai kamata suna cikin jikin ba, bai kamata su shigo cikin jikin ba, ko bai kamata su tsira daga cikin jikin ba, ya kamata ba su cikin jikin. Wa mawadul marad, da kuma wasu wato turaku na cuta da suke cikin jikin. Wa huwa la yastafri'u, shi kuma bai iya flushing din su. Wala yahtamila, kuma bai iya nemo abin da zai zama rigakafi a gare shi. To kaifa takunu sihhatuhu wa baqa'uhu, ya za a yi wannan mutumin ka same shi da lafiya kuma ka same shi cikin wanzuwa? Walaqad ahsana al-qa'il, hakika mai faɗi ya kyautata. Jismuka bil hamiyati hassantuhu makhafata min alamin tari. Yace jismuka, jikinka, bil hamiyati hassantuhu, na tsare shi ne, na ba shi kariya ne, bil hamiyati, da yin amfani da garkuwa wacce ke tabbatar da lafiya. Makhafata, don tsoron, min alamin tari'in, daga wani raɗaɗin da zai faru. Wa kana aula bika an tahtami min al-ma'asi khashyata al-bari. Wa kana aula bika, abin da ya kamace ka, an tahtami, da ka nema ma kanka wato shinge, abin da za ka yi ma kanka iyaka, min al-ma'asi, daga sabo, khashyatal bari, dan tsoron makagin halitta. To faman hafiza al-quwwata bimtithali al-awamir, wanda duk ya tsare ƙarfi, bimtithali al-awamir, ta wajen wato abin da aka mai umarni ya kamanta yayi gwargwadon iyawa, wasta'mala al-hamiyyata, ya kuma yi amfani da kishi ko garkuwa ko kariya, bijtinabin nawahi, ta yin nesa da abubuwan da aka hana, wastafraqa at-takhlita, ya kuma yi flushing din abin da yake nema ya kawo cuta, bi taubatin nasu, ta hanyar amfani da tsantsan tuba, lam yada'a lil khairi matlaban, to bai bar manema ba ga alheri, ma'ana yana nan cikin alheri, wala min sharri ma harban, bai kuma wato wala min sharri ma'arban, kuma bai bar wato maguda daga sharri ba. Wallahu musta'an, Allah ne wanda ake neman wato taimakon shi. Wato kenan wannan yana cikin alheri, sannan kuma bai gushe ba, yana mai guje ma sharri, abin da yake nufi kenan. Wannan fasalin shi ma ya ƙare. Sai yake cewa faslun, rabewa, rad'un nafsi bi istihdar al-uqubat ash-shar'iyya. Ya kamata mutum da kanshi ya makanshi tsawa, ko ya danne kan nashi, ko ya kwankwatse ran shi ta hanyar inda zai dinga halarto da punishment wanda shari'a ta tanada a ƙarƙashin abin da yake aikatawa mara kyau. Ya ce to in fa na aikata kaza ga hukunci na, idan ba a yi mun hukuncin ba a nan, Allah Maɗaukakin sarki in bai yafe min ba zai yi mun a gobe kiyama. Misalin mutum mai aure, Ya ce to yanzu fa ni idan na yi zina, hukunci na shine a kashe ni. Kaga kenan ma inda za a mun hukunci ba ni ba ƴaƴana kenan zan rabu da su. Ina ji ina gani za a kashe ni, shikenan sun zame marayu. To mutum sai ya makan shi wannan tunanin farko, ya ce hukuncin kenan. Sai ce in ko ba a mun wannan hukuncin ba, to hukuncin za a yi kenan a kiyama. To ina da garantin cewa Allah ya yafe mun dan ai da gangan na yi. Tunda da gangan kai ka san Allah ya haramta. In dai ba za ka yarda a yaudare ka a ce ai kawai sabo ya kayan ka ka more ba, ai ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Ka san fasarar Najeriya, musamman mutanen Arewa. Sai ka ji an ce ai ba mai shiga tsakanin bawa da Allah, to sai aka ce ai sabo. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya yin umarni da alfasha. Sai dai a fahimce ni, ba fa na ce mutum yayi, in mutum yayi ya tuba ya cika waɗannan sharuɗan guda uku, Allah ya yafe mishi. To amma akwai laifin da idan kai zai karya zuciyar ta inda tubar za ta gagara. Dan saboda shedan zai dinga bujuro ma da daɗi, ya ce ga daɗin da wannan laifin ke da shi. Kamar wanda ya saba cin kuɗin mutane. Zai ce to kai dai yanzu tunda ka ce ba za ka ɗauka ba dama kai sai dai iya albashinka za ka tsaya kai. To albashinka ko ba zai komai ba. Nan gaba ma ya za ka yi ka zo ka nema abu ka samu, tunda ba ka da kuɗin badawa. Ya za ka yi ka samu? Jama'a muna gane ai ko? Shi yasa za ka cewa mutane da yawa wasu hajjali suke sawa akan ɗan takara, musamman ana da tabbacin cewa zai ci, to za ku sa jali, dan sun san cewa in ya ci to duniya za ta samu, za a fidda musu da kuɗinsu har su ci riba, sai yadda suke so a yi za su yi, dan sun zame mai ma godfather. To daina daga cikin wannan. To idan ko da zai tsaya ya tsaya iya abin da yake haƙƙin shi bai taɓa wani ba, to ta iya yiwuwa ya yi tunanin cewa ai gobe ma in na taho ba zan ci ba, to kuma ba haka ba ne ba. Yanzu mu kalli wannan ƙasar, ƙasan Turkiya, juyin mulki ne aka yi a ƙasan. Juyin mulkin saura ƙiris ya tabbata, shugaban ƙasan ya samu wata 'yar dama ya yi magana da 'yan ƙasa, 'yan ƙasa suka zo suka kori sojoji. Duk dai kun san yadda aka yi. Me yasa suka mai haka? Saboda shugaban ƙasan suna son shi, don saboda yana son su, yana yi musu aiki, nagartacce ne shi. Shi yasa kaga suka yi haka suka ba da wannan. Amma da dukiya yake tarawa, ya ba da dama a zo a cuce su, babu abin da suke iya yi, ba irin su ƙasashenmu ba, ko bindiga ta pistol ba ya kerawa. Bindiga wannan pistol a babban za, ka dai san yanzu ko wucewa ka zo yi ka ga masu zabga-zabgan bindiga ba ka fito da pistol ba. Kwakwan da zai dai fito da pistol ya zo wucewa da pistol yana ganin ga wannan jigida ana tare da ita. To wannan pistol ɗin a babban za da ka gani irin wayannan ƙasashen nan ba sa iya kera ta. Wayannan ɗin nan da ka gani da ƙasashenmu da ƙasashen Larabawa ba su iya kera ta. To wannan shine wato abin lura kenan akan wato wannan bayani da aka ji nake yi. Wannan fasalin da na karanta shi, na karanta shi title ɗin. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe Litinin, sai mu ci gaba daga gare shi, shafi na 118, cewa kai da kanka ka karantar da ranka cewa ga abin da aka yi tanadi game da sabo iri kaza da iri kaza, idan kin yi abin da za a miki kenan, in kuma ba a kama na amun hukunci ba, ko na ƙi kaina a yi mun hukunci, to a gobe kiyama za a nemo ni ba inda zan tsere, kuma za a yi mun hukunci. To kaga yanzu duk mai yin kisa abin da ya kamata da yake nan, ya ce to ni faɗin nan da nake yin kisa hukunci na a ran da na kashe mutum sau ɗaya hukunci na kisa. Da an kashe ni ma da ya fi mun sauƙi, ko da na mutu ma da ya fi mun sauƙi, amma yanzu ni ne nake lissafin na kashe mutum 10. Haka za ka ji suna lissafi. Wani ma ya ce ban san iyakan wanda na harbe ba. Kamar Kuma akwai wani Ado Aleru ne ake ce mishi, shi kam bai ma zuwa ya ɗauki mutum sai dai je ya kashe. Kuma yana takama, yana ji, yana mai nuna isa, shi bai wannan sai dai je ya kashe. Kuma in dai irin wayannan ne mai sunan su yan ƙato da gora, ya ce bai san iya adadin nawa ya kashe ba. Kaga wanda bai san kisan da ya yi ba. Dama a ce abinda a gobe kiyama sai ya ciza ya ya ce dama mutum da ya kaɗai ya kashe, sai ma ya ce dama bai kashe kowa ba, ya zo gaban Allah ba tare da haƙƙin wani da ke kan shi ba. Wannan da na sanin sai ya yi shi, ba makawa a cikin wannan. Allah Maɗaukakin sarki muna maganin wannan matsala. To abin da ya kamata mutum ya makan shi kenan, wannan fasalin karantar da mu yake yi, ka gaya ma kanka cewa ga abin da aka ce a yi ma mai laifi. Kin yadda ki aikata laifin, ka ce marar naka a shirye kike da ki aikata, ga abin da aka ce za a yi. In za ki jawo mana bala'i saboda san rai, to wa tafi a yi. Shi ne abin da ya kamata mutum da yi. Babu kuma laifin da ake Allah ya manta da shi. Duk laifin da aka yi Allah bai manta da shi, sai dai in ka tuba sai ya fi. Amma duk laifin da kai Allah bai manta da shi ba, yana nan an rubuta. Dariya ma da kake an rubuta, kuka da kake an rubuta, raki da kake an rubuta, wayo wayo da kake duk sai an rubuta. Ko baka da lafiya, zafin ciwo da kake wayo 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 kake wannan duk sai an rubuta. To ina ka gani abubuwan nan akwai ban tsoro da muka gani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba daga sauraron wannan fasali domin mahimmancin shi. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.